Shawara, muna jin labarin wai ASUU za su tafi strike kuma. Ni na rasa wannan strike da ake ta yi, malam, sama da shekara 20. Ya ke dokta, wai me ke faruwa ne? Eh? To ba yadda a magance matsalar kullum dai mu Najeriya ban taɓa jin wata ƙasa ana wannan strike, ai ta strike ɗin nan ba. Na'am. To tunda abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa jama'a, mu dai shawarar da muke ba 'yan ASUU tsakani da Allah, su kalli kansu babu shakka, su kalli al'amuran kuma su kalli 'yan musulmi da ke ƙarshen su. Wannan abubuwan galiban ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Mu shawarar da muke bayarwa su ma fal yasbiru, su yi haƙuri. In dan waɗansu haƙoƙin ta su haƙuri su tausaya wasu. Mai yiwuwa su zama arrahimu ne yarhamuhumullah, irham man fil ardi yarhamukum, mai yiwuwa rahama Allah ta zuka akan su. In sun abin dan Allah su tausaya 'yan mutane, ba fa'ida za ta fita wannan yajin aiki din. Sai dai kawai ku zo ku tar yara sun dawo sun zama dole, yaro ya je wata 6 wata 3 ya dawo ba karatu, an dawo komai sai ka koma da shi fresh, ba abin da ya iya. Sannan ya ji ya ce dan guzurin da aka yi, wataƙila har haɗawa ma aka guzurin aka zo makaranta, duk cikin wahala. Kuma in aka ce an riƙe albashin ku kuma cikin wahala. Duk laccarin da aka riƙe mai in ba mai wata sana'a ba aka riƙe albashin shi wata 3, sai ka ga sai da motar shi ya ce fa ne. To ku wahala, ɗalibai wahala, ita gwamnati kuma ba abin da shafe ta, ba abin da ya shafe su da wani abin. Za su sai su ɗauki an su kai su Ukraine ko su kai su Malaysia ko ma Ingila ko America ko Dubai, inda ba a yajin aiki. Da haka ku da 'ya'yan talakawa ne suke shan wannan wahala ɗin. Ni na ba da sha'ada a ce za a ji wallahi da sun fasa zuwa wannan yaƙin yajin aiki ɗin, tunda abin ya ƙi ci ya ƙi ya ƙi cinyewa. Ko an yi wannan ɗin goma za a sake. Ku kenan akan hanyar strike? Kullum ku kenan strike? Ni na ganin har gara haka ma, tun da an yi alƙawarin a rubuce ne, ku ɗauki ku je ku kai gwamnatin tarayya ƙara, a je a kai kotu, a rukuma shari'a. Kuna da lauyoyi a cikin ku, ku ne ke karantar da lauyoyi ɗin da komai da komai. Ku je a yi ta shari'a har sai an hukunta gwamnatin tarayya akan haƙoƙinku da kuke lissafi da haƙoƙin da kuke nema. Amma ni dai a fahimta ta wannan ba maslaha ba ne ta al'umma da maslaha kuma ɗin da suke abin nan ɗin. A babin shawara, duk da ku yi haƙuri fa, nemo ku kutse ko ba haka ba. Na'am.
Gaskiya su ASUU sun fi gwamnatin tarayya.
Ni ba na hukunta, ina zuwa, ba na hukunta mai gaskiya ko mara gaskiya ba ne yanzu. Ina saurara. In ka fahimce ni, ba na hukunta kowa ba ne, amma ina ganin a kalli maslaha abin da ke tafiya. Shekara 20, 30 ana abu ɗaya ba a daina ba. Sannan yara suna ta wahala, suna ta galabaita, kuma kuna wahala kuna galabaita. Ni mun ga ba maslaha ba ne abun. Gara ɗauki wani hanyar da za a magance matsalar.
Makaranta dai ba ta gudana sai da tattalin arziki.
Ai fa kana so sai ka tattauna matsalar. Ni kuma ba tattauna, ni shawara ce na bayar kawai akan wannan abun. Aji shi in aka yi sa tattauna, Allah rufa asiri. Kuma ka san abin zai baka haushi? Duk fa shugaban nan wasu ma ƴan ASUU ɗin ne sun wafa. Wani ministan ya taɓa yin ASUU ɗin shi ma, da shi ake rikicin ma, hala har zanga-zanga da aka fito da shi aka yi wata ran. Amma yanzu kuma shi ne a wajen. Sai ka rasa wace irin ƙasa ce tamu dai wannan Najeriya. Wataƙila wani ma MSS ne, shi ne chairman da awa committee. Ko ba haka ba? Ko shi ne kaza, amma kuma gashi na da abin ke gudana. Gaskiya mun ba mu buƙatar wannan. A gaskiya ASUU su ji tsoron Allah su gyara, su sa Allah a cikin ASUU, kau da kai akan wasu abubuwa, sai Allah ya taimake su su ma.